Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, barkamu da warhaka, barkamu mu kuma da sake saduwa a daidai wannan lokaci a cikin shirye-shiryenmu na barka da sallah da muke kawo muku a cikin wannan kwanaki masu albarka, kwanakin ibada, kwanakin ci da sha na babbar sallah. Yan uwa masu kallo da sauraro a duk inda kuke a faɗin duniyar nan, muna sake jaddada muku barka da sallah da fatan ana ci gaba da shagulgulan sallah lafiya. Kama daga nahiyarmu ta Afirka zuwa ƙetare ƙasashen Asiya da kuma ƙasashen Turai. Yan uwa masu kallo da sauraro, idan ba ku manta ba, a koda wani lokaci a daidai wannan lokaci mukan gayyato manyan malamai, musamman ma wanda kuke ganin su a akwatin talabijin ɗin Africa TV3, wanda suke baku darussa a koda yaushe. Mukan gayyato su a wannan lokaci saboda mu tattauna da su akan rayuwansu da kuma irin gwagwarmaya da suka sha wajen neman ilimi, wanda muka ga matsayin da suke a ciki yanzu haka. Yawa masu kallo da sauraro, idan ba ku manta ba, a jiya muna tare da babban bakonmu Malam Abubakar Muhammad Saminaka Yawuri, wanda yake tare da mu, yake ba mu labari, yake ba mu tarihin karatunsa, wanda kuma kamar yadda kuka sani malam babban malami ne. Kuma yadda kuka ji labarin jiya da muka ɗauko shi tun lokacin da malam yake karatu a Zaria, yadda ya sha gwagwarmaya wajen neman ilimi tare da 'yan uwansa ɗalibai, haka kuma ya mu'amalansa ta kasance tare da malamansa wanda yake karatu a wurinsa. Kafin mu ci gaba, na kan so ne marhabin da malam. Malam, muna sake da marhabin da kai malam.
Malam Sani, assalamu alaikum.
Barka dai malam, alhamdulillah.
Barka da sallah, barka da wuni.
Barka dai malam, ya sallah dai?
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Da yake sallah a Sudan, na san dai sai dai zama gida.
Lallai insha Allah.
Ba yawo ko?
Sai dai a kawo nan ziyara.
Sai dai a ka ziyara.
Ba shakka, insha Allah.
To malam, barka.
Masha
To malam, ko da wani lokaci dai kafin mu ci gaba da tattaunawa, mukan sake ba da dama saboda gaishe-gaishen sallah zuwa ga 'yan uwa da aminai arziki.
Gaskiya ne. Alhamdulillah, ina ƙara jaddada godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai da yake shi ya kaddace mu da kawowa wannan lokaci. Ina salati ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi da sauran magabata salaful umma da sauran musulmai. Kuma zan ɗauko wato babana Malam Isa Koko in gabatar da gaisuwa ta alkhairi zuwa gare shi kullum, ba don kai ba saboda zaman shi sabab wato na zuwa ta a nan Sudan.
Dalili.
Akwai Wambai na nan garin Yawuri, akwai yan uwa ɗalibai, akwai su Malam Hassan Naira, wato na'ibi kenan, ɗaya daga cikin ɗalibai na, akwai Malam Awal Amir, akwai Malam Musa Ustaz, akwai Alhaji Haruna, akwai su Alhaji Faruku, akwai su Malam Jari, akwai su Alhaji Yusuf Koko, akwai su Alhaji Hassan Jega, akwai su Malam Salihu Almuhajir da dai saura kamar irin su Aminu Katanga. Wayannan duk akwai su. Tsakani da Allah ina jaddada godiya ga Allah subhanahu wata'ala ta hanyar kuma in karanta musu gaisuwa irin wadda shari'a ta tanada. Wannan shine abu.
To insha Allah mun sake damun dama za mu sake dawowa. Haka dai Africa TV3 tana sake nana ta barka da sallah zuwa ga 'yan uwa masu kallonta, musamman ma a ƙasar Najeriya da kuma ƙasar Niger da Chadi da Kamaru, haka kuma da ƙasar Ghana. Haka ba za mu manta da ƙasar Afirka ta Tsakiya ba, kuma ga Gabon. Su ma duk wannan ƙasashe ne wanda Africa TV3 take da masu kallo masu yawa, da sauran ƙasashen Afirka gaba ɗaya. Duk inda kuke masu kallon wannan tasha mai albarka, tana isar da yi muku da gaisuwanta ta barka da sallah. Haka kuma ba za mu manta da masu kallon Africa TV3 ko ta intanet a YouTube ko Facebook, musamman ma su Libya da Saudiya da sauran ƙasashen Larabawa. Da haka muna musu barka da sallah. Sannan muna sake ƙara tunatar da ku cewa wannan tasha, ko da a ce baka da wuta, ko a ce ka samu matsalan wuta, ko wani uzuri ya kama ka fita, za ka iya kallon mu a shafinmu na Facebook. Sannan kuma za ka iya kallon mu a shafinmu na YouTube kai tsaye kamar kana gaban akwatin talabijin ɗinka. Malam, muna saje da marhabin da kai.
Masha Allah.
Ta malam, jiya kana ba mu labarin yanayin ɗalibta A can Zaria. Kun je wajen karɓar abinci gidan shan miya ko?
Gidan miya.
Gidan miya.
Eh.
Wanda har ka ba mu labarin akwai dab da inda kuke karɓar abinci akwai shagon wani bawan Allah wanda yadudduka yake saidawa.
Ba shakka. Ba shakka.
Amma saboda yanayin gumurzu da na ɗalibai wajen kowa ya ga cewa ya samu nashi, hakan yakan ka dalilin ɓata masa kaya.
Ƙwarai, ƙwarai, ƙwarai.
Har dai shi ma ɗauki tsatsauran matakai na ganin cewa hakan ba ta faru ba na kariya.
Na kariya. Gaskiya.
Amma duk da haka sai da abun kusan ya faru. Ka ce wannan abu ya, wani abu ya faru tsakaninka da wannan bawan Allah wanda mun so mu ji wannan labarin jiya sai lokaci ya mana halinsa.
Ba shakka. Ba shakka.
To muna son mu ji malam ya ta kaya tsakaninka da wannan bawan Allah.
To da yake jiya na ba da labarin cewa na hau na tattaka cikin ɗalibai, na riƙo kwano na abinci wanda na matse wasu tsokoki guda biyu ciki saboda in samu dama in zan fisga koda da su in fita.
Eh. Eh. Ko da baka fita da kwanon ba dai ka fita da tsoka.
Eh, saboda in na fisgo na fito da su ni zan ɗau wayannan tsokokin. Su wayannan abokanan nawa guda biyu sai in bar musu kwano sai su lasa.
Eh. Na'am.
Haka ake yi. In ka ɗebo samu wani abu, to in wani abu ya rage sai ka miƙa ma mamu na tare da kai.
Eh. Na'am. Mm.
To wannan lokacin da ne haka ashe gaba ɗaya na watsa mai gaba ɗaya ta fatsa cikin shagon nashi gaba ɗaya cikin kayan shi.
Ya ilahi. Subhanallah.
To amma ba hankalta ba, ni ina ganin na yi ƙoƙari.
Mm. Na'am.
Abokanai na kan miƙa musu, sai kuma na ga ɗalibai duk ba su himmatu da su zo a yi ta sauran gumu, don ko bayan an baka abin kuma ɗalibai za su zo a murza.
Wajen su eh, sai sun ga abin da ya faru kenan.
Ba su yi ba. Ashe sun ga abin da ya faru, kowa ya shirya tunda mutumin baka tafe ne bai son almajirai dama kwata-kwata.
Eh. Na'am.
Ba musulmi ba ne.
Na'am.
Sannan gashi almajiri ko wajen musulmi ba wata kima gare shi ba, saboda ɗabi'o'in almajiri matsala gare su.
Mm. Ƙwarai.
Don wasu abubuwa da almajirai ka yi to sai a hankali.
Sai ya zamanto kuma sai a haɗe gaba ɗaya.
To ka gani ko?
Mm.
To don haka lokacin da na ƙare cin abin da zan ci, dama in ka canye akwai wani da kake zuwa ka aza kwano sai wani abu ya ja shi sai a shiga da shi a wanke shi a sake zuwa da shi can wata nahiya kuma a sake juyowa.
Mm. Na'am. A sake juya, eh.
Eh. To na ƙare haka sai na ga shi wannan bakatafen ya tattako yayo wajen.
To amma duk wannan tsawon lokacin ya barka har ka gama cin abincin ka bai yo kanka ba.
Eh, ai saboda in ya taso min hankali wannan lokacin ina iya gudu in tsere.
Za ka iya gudu. Mm. Sai bi ka talalama kenan don ya kama ka.
Don haka sai yayi kaman ma ban yi laihi ba.
Eh.
To kawai ina ganin shi yana tafiya na ga kamar waje na yayo.
Eh.
Sai kuma ya ɗan yi kamar ba waje na zai zo ba. Sai na ɗauka ba waje na ɗin zai zo ba. Ina nan muna magana kawai sai na ji ya bani cap ya riƙa hannuna.
Ka ji kawai an damƙe ka bayan da za ka yi.
Na ji an damƙe ni sosai.
Mm.
To amma da yake ma keke na hannuna sai ya zan cikin hannun shi yana yawo.
Mm. Na'am.
Yana cewa so ka ga bannan da ka yi mini.
Abun da kai. Eh.
To ni kuma da jan haka na san da lallai ta faru ta ƙare gara.
Kun ba mu fita.
Eh, sai dai in akwai yawancin rai wannan kuma shi kenan.
Mm.
Saboda baka tafi in ya samu almajiri ko babu laihi irin dukar da ya kai mishi ba na wasa ba ne.
Mm. Musamman ma dai irin wannan wanda kamar da ka faɗa ba musulmi ba ne kuma yanayin tunanin ko kallon da ake ma almajirai haka.
Ka gani?
Mm.
Sannan gashi na yi mishi laihin da ko kai a sarkin musulmi ka ga abin ka san da na cancanci hukunci.
Mm. Sai malam wani hukunci ya maka?
To don haka lokacin da ya jawo ni ya yi kusan kai ni.
Eh.
Almajirai kan gaba ɗaya ganin an kama ni kowa sai daga wanda zai ba hular shi sai ya bar tasa ya bar ɗan kwandon shi na dako takalma nan wurin.
Kowa gudu yake. To ba su yi ƙoƙarin su ga cewa sun shiga ko da tattaunawa ne a samu dai ka fito.
Ina, ina ai ba wuri. Ai in ta faru shi kenan kawai kamar ɓera ne in kyanwa guda ta kama shi shi kenan.
Eh.
To kowa sai ya sheƙa.
Sauran dole gudu za su yi. Eh.
To ganin lallai ina cikin bala'i sai na ɗan gwada da yake wannan lokacin kuma ka san almajiri akwai wanda ba su jin magana.
Na'am. Lokacin kana tuna shekara nawa kake da ita?
To ni dai na san zan kai 15.
Mm.
In Allah ya yarda ina ganin in ma ban kai 15 ba kaɗan zan rage.
Na'am. Mm.
Kuma ina cikin ɗan tasowa na ƙarhe-ƙarhe da gudu da naka kuri da shi da ɗan irin rashin jin magana na almajiri.
Na'am. Eh.
Don haka ya zan yi sai na ga bari in ɗan yi test in gwada ko zan iya fisgewa.
Ka gwada. Mm.
Ai ko ina jarrabawa da na gwada pat sai na hita.
Oh, Kaga rashin tayi ke sa a bar banza.
Rashin tayi shi. To amma ai baka san abin da ya faru ba.
To.
Bayan na fisge mun bi titi da shi,
Eh.
yana kutare kutare, ina jin yana da cover shoes masu ƙarfi, yana bina a guje, ni kuma ana na ana ta ƙoƙarin a taro mai ne a kama mai ne.
Eh. A su suna ganin kamar watakila ka ɗau kayansa ne kenan tunda oh, a tun da ya faɗi haka akwai matsala kenan.
Eh, dan shi na cewa ku tare min barawo, barawo, barawo. To ina son in bi wani wuri sai na ga sun ɗauko katako, mutane an ɗauko katakai haka.
A'a. Kuma musamman ma irin wannan a kasuwa idan aka ce ɓarawo kuma kisa ne.
Barawo kaga kisa ne. Don haka sai in canza hanya.
Gaskiya.
To wajen canza hanya kawai nan ne fa ya kawo gare ni.
La ilaha illallah.
Ya shure ni ga kafaɗu nan da tambulin ya yi min.
Subhanallah. Eh.
Duk girman shi, duk faɗin cikin shi.
Subhanallah.
To wannan da kiyar da ya min nan cat wannan shi ne ji.
Mm.
Bayan nan ban san abin da na dai tashi kawai na ga jikina da ruwa da ƙuda da mi.
Kawai lokacin mm.
Ashe bayan ya yi haka da ni, kamar yadda abokanan ka faɗa min, ya yi ta duka ta, ya hau cikina, ya yi ta tattaka cikina har kashi ya hito min ga jiki.
La ilaha illallah. Subhanallah. Duk lokacin baka san abin da ya faru.
Ban san abin da ke ciki ba. Don haka su abokanan nawa, almajirai kan kowa ya gudu, abokanan nawa su ne sun dan samu wani wuri nesa sun laɓe suna kallo su ga me zai faru gare ni.
Mm.
Bayan ya ga irin abin da ya faru, tsammanin shi dai shi ya gama da ni ma. Shine sai sun ka zo su abokanan nawa sun ka tashe ni.
Mm. To yanayin da an san idan aka ce ɓarawo ɓarawo za ga wanda zai kama ka ta dukan ka fiye da mutum ɗaya ne. Kuma a wannan halin shi ɗaya ne ya maka duka ba tare da wani.
Ba wanda ya sa, ba wanda ya taimaka mishi.
Mm.
Amma dai waɗanda suka ɗauko katako gefen su abokanan shi, da na yi ta can da duka na za su yi da katakon.
Eh. Subhanallah.
To sai Allah bai bani dama in wuce ta gefen su ba, na hange su sai ni juyo wadda ni kawai sai na yi karo da shi ma ya zauɗo ta inda zan zauɗa.
Bai ba su dama ba. Mm. Sai kai karo da shi. Subhanallah.
To wannan shine. To
Taibiya ya an kai ka asibiti ne da su 'yan uwanka suka ɗauke ka daga nan?
ai mu malaman mu ba su ma yadda da asibiti ba kwata kwata. Hanya asibitin ma ba a yadda ka je ba.
Mm.
Da magani, da sabulu, da turare, da man shafawa mai kanshi da wani iri, duk suna ganin giya ce ma za ka shafa.
Mm. Ba a sani. Aji.
Dan shi malamin mu wanda nake gaya ma malam Sufi, eh, takalman shi ma, takalman shi ma na itace ne, don gane kai kamar bature zai zama.
Wannan shine tsantsan ɗalibta kenan. Yi rashin amfani da su. Mm. Mm.
Ba su yi. Don haka ni tun zuwa na Zaria ban taɓa shan Pengo ko Kafino ko Phensic ba. Lokacin su ne magungunan da aka hannun mutane, Phensic, Panadol, sai paracetamol da ya dan fara bayyana sosai, bai kai ƙauyuka ba sosai.
Mm. Mm. Na'am.
Amma ban taɓa shan ko ƙwaya guda ba.
Tai malam, ya su malaman da suke son ra'ayinka suka ji lokacin da suka ji labarin wannan abun da ya faru gare ko suka ganka?
To dama su malaman namu
Ko a nan kai tsaye nan makaranta aka ka da ka shiga wannan hali?
ba wani abu, kawai abokanai na ne sun ka zo sun ka sa ni ga kafaɗu sun ka biyo da ni.
Mm.
To duk inda mun ka biyo wata hanya sai a kore mu, a ce ku gudu maza, kore mu, ya barayi kai, sai a kore mu.
Allah sarki.
Sai mu sake juyawa wani wuri, mu sake komawa wani wuri, sai mun ka samu wani soja
Mm.
bahaushe ne. Shine sai ya ce kai me ya faru? Shine sai abokanai na sun ka gaya mishi kaji kaji kaji, ya ce ah sannu fa. To shine sai ya ce to ku zo.
Allah sarki. Allah sarki.
Shine ya lallaba mu, ya lallaba mu, ya lallaba mu, ya buɗe mu har ta barikin su.
Eh. Allah sarki.
Muka ƙetare wannan kogi na nan tudun wada tsakanin tudun eh ƙasa.
A ƙasa ko a mota ya sa ku? A mota? Mm.
Shine muka yi tabi kusan an yi sallar isha'i muka kawo cikin garin Zaria.
Allah sarki.
To shine ban da dama kuma in faɗi saboda su kuma malaman ba su yadda da zuwan mu gidan inyamurai muna cin abinci ba ma.
Ah, can.
Don su ganin suka yi mushe da wani iri duk ana samu, ba ka faɗi.
Mm. Mm.
Don haka haka na zauna na yi wata 5 ina fama da wannan jin jiki. Ban da dama in faɗi ga halin da nake ciki, kuma ban da dama in wani dogon motsin da za a gane wata gaba ta wata samu rashin lahiya, eh bale malam ma ya gane ga abin da ake ciki.
To za a gane matsala. Kuma duk da wannan yanayin da ka shiga kana zuwa makaranta ko a kwance kake?
Ina shi zuwa makaranta. Ai ƙoƙari nake yi da zaran an tashi zuwa makaranta sai in yi ƙoƙari lokacin da malam hankalin shi yake wani wuri in gurgunta in gurgunta sai a wuce da ni.
Lokaci. Mm, ka isa.
Da dai mun hita mun bar wurin shi shikenan.
Mm.
Kuma ɗalibai ba mai yadda ya faɗi, dan in ka ce na je to kai ma kana zuwa.
Kai ma kana zuwa eh.
Don haka duk hukuncin zai game
Duk zai game.
To wannan ban mantuwa da wannan gaskiya, ban taɓa mantawa da wannan bala'in ba har yanzu.
Kai lalle wannan gaskiya wannan ba za a manta da shi ba. Wallahi kai.
Gaskiya dama hanyar neman ilimi hanya ce da akwai wahala gare ta.
To kuma wannan ɗaya ne cikin 100 na gaya ma. Wannan ɗaya ne cikin 100.
Ya salam.
Gwali-gwali na shan duka, na shan bugu, wani iri da sauransu. Na zauna Shika, wani gari na nan an baro Samaru. Duk ƙauyukan da ke nan hayan gada, Shika da nan haggewa har Maska, ba ƙauyen da ban je wajen ƙwadigo tare da malamai wanda muke zuwa muna yi ba wannan lokaci.
Allah sarki.
Amma banni nan Shika, nan kusa ga wani babban coci, gidan su wani bawan Allah da ake ce ma Abba, bakin titi. Nan muke zama, raken da ake noma nan akwai dattijo da ake ce ma Alhaji Nuhu cikin Shika. Duk gonakin shi muka noma, ni ne jagoran aikin. Amma duk abin da muka yi kuɗin ba mu gani, kawai da an yi shi kenan sai dai a tura ma malaman mu, su kuma sai su amsa su sai abincin da za su ci.
Kawai aikin ne za ku yi kawai. Allah sarki.
Amma ni ne aka bari nan tare da ni da wani sarkin fawan garinmu, da shi wannan abokin nawa da na gaya ma, da wani ana ce mai Abu, shi ma yanzu gwargwado ya dan zama wani abu, don direban tanka ne, yana da wasu abubuwa gwargwado.
Allah ya sanya albarka.
Eh.
Kai malam, bari mu zo kwanakinka na ƙarshe a Zaria a makaranta.
Eh.
Lokacin da ka fara tunanin gamawa da komawa gida.
Eh.
Ba mu labarin me ya faru a lokacin.
To shi wannan lokacin gaskiya ba ma na tashi dawowa ba ne. Wato ka san ɗalibai akwai kamar wani gaya masu malaman suna sona, kamar kowane malami yana sona. To amma kuma akwai ɗan sare-saren abin da ya shafi matsaloli na sunna da ka tasowa lokacin suna ɗan bayyana, wanda kuma ni ina ɗan da wannan sare-saren cikin jikina.
Shi ya kai ga in kana karanta littattafan Shehu ma kana tambayo, kana bin diddigi.
Ɓoye ne. Eh, saboda Akwai lokacin da su Malam Hudu Cikaji sun hito da kusfa wajen wa'azi, an yi musu duka, an yi musu a ture. To da sun ka biyo ta nan Rimin Kambari, da ni cikin masu jifarsu. Amma duk da jifarsu da muke yi kuma, ni kuma abin biyu ya zama min.
Yana maka taraddudi.
Eh, ina ganin mutanen nan abubuwan da ake cewa, na ga wasu abubuwan da suna da gaskiya game da su.
A cikin littattafan malam.
To da azumi ya zo, mu ba su ɗauka azumi malamanmu, in duk abin da ya shafi rediyo, don suna cewa ma da ka ji rediyo gwamma ka kwanta a zuba ma darma ga kunne.
Me yasa ba su yarda da rediyo ba?
Saboda suna ganin kamar Yahudanci ne. Labarai ne ake kirkirwa kurun a sa musu. Wato abin da zai kai musu uzuri, ba su gane ba, ba su waye ba gaskiya.
Su kawai sai in sun gani da ido kenan suke ɗaukan azumi.
Wayayyu ne game da abin da ya shafi karatu, amma ba su wayi abin da ya shafi wato gyaran karatun ba. To don haka ni gidanmu ana ɗauka azumi an ga wata.
Eh.
Saboda babana yana sauraron Malam Abubakar Gumi ƙwaran gaske, kuma ya yarda da shi. To dawo da ne ta biyu ɗin shine sai zan da za a ɗauki azumi, sai an ka ce to ana sa ran yau a ɗauki azumi ga rediyo. Mu kuma malaman mu sun ka ce ko alama. Sai na ce to ni kam in an ga wata in Allah ya yarda zan ɗauka.
Za ka ɗauka in an sanar.
To faɗin haka da ni, sai wasu ɗalibai sun ka jaye jiki, sai sun ka je can sun ka gaya wa malam cewa ai Garba ya ce shi sai ya ɗau azumi. A'a, subhanallah.
To Garba ma ɗalibinmu mai ɗa'a.
Malam ya kira ni ya ce Eh, malam ya kira ni ya ce min, "Garba, za ka ɗau azumi?" Ni ce, "Eh malam, ka karanta muna cikin Ishmawi cewa azumi yana kaza kaza kaza."
Za ka ba shi hujja da karatun da ya koyar maka.
Ya ce, "Garba, ni za ka gaya ma haka? To sai na ga za ka ɗauki azumin gobe, za a je kauce gona na, kuma ba a dawowa sai da la'asar. Tun da asuba za a je kauce."
Kenan za a sa ka aiki mai wahala wanda ba zai taɓa yanka azumi.
Aikin da dole kaga ban iya yi. Kama bai yiwa in ce ban zuwa gonan malam. Don haka sai mun ka shirya kawai, da gari ya waye an ka je, mun ka je wajen kauce. Sai ban yi azumi, na ɗauki azumi.
To an sanar da ganin watan kenan.
An sanar.
Baka ɗauki azumi ba.
Na ɗauka. Bayan mun je aiki ya kwashe ni ne, sai na dakatar da azumi dole. To sai an ka ce to shikenan, kaga ana sa ran a ga wata. Gari ya waye kuma magariba ta yi, kuma sai ba a ga wata ba.
Ba a gani ba, eh.
Sai malam ya ce gobe ma za a je wajen. Sai na ce to ni gobe in na ɗau azumi ban sake karya shi.
Wajen
Saboda mi? Malam ya ce mana la ta'ata li makhluqin fi ma'asiyatil khaliq cikin Akhdari.
Fi ma'asiyatil khaliq.
A je sai na ce ni gaskiya malam shi min uzuri ban zuwa, amma an ƙara azumi a ɗebe min bakin aiki na zan je in yi. To wannan da ni shi kenan, ɗalibai da kajin takaici na dama malam na suna, sai sun kai ta zuwa suna ta kai wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza.
Suka eh. To daɗa. Ai dama kaza, ai dama kaza.
To.
To lokacin na sauƙi Alburda, in ka sauƙi Alburda in ba ranar Talata ba ne, to sai ka jira Larba ta zagayo, sai ran Larba, saboda ta'alimi da suke cewa kaza, duk abin da aka fara ran Larba. To ni larbobi sun kai ta zowa, ba a yi mai karatu, sai dai kurin in zo in zauna in rabautu da duk karatun da aka wa mutane.
Saboda wannan ana ganin kamar ka fara bijirewa da sauransu.
Wato izala kenan ta ɗebe ni, ina izala. Ina izala kaza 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 kaza. To wannan yasa na rasa abin da kai min daɗi, sai na gane duk lokacin na samu fursa sai in je in yi ciyawa irin wannan da ake yi mai kama da harawa, sai in aje ko ake samu masu saye. Da ni da wani aboki na, shi ma ɗan yan malamin mutum.
To duk da haka malam, shi malam duk da cewa yana son ka, yana ra'ayinka, bai ƙoƙarin ya kira ka tsakaninka da shi ku tattauna, ko ya yi ƙoƙarin ganar da ka wannan abun da ka fara nunawa haka?
To Abin da ya damar da malam, dama ni cikinmu ne target ɗin shi, ni ne yaka ganin zan zama mai zakaran gwaji.
saboda ya ɗan natsar da kai. Wanda za ka iya gaje shi kenan a wurin
zan gaje shi wajen zama shehi haka. Yana ganin kuma gashi, to sai ya ga ba batun shawara ba ne, gwamma ya ɗauka ƙwaran mataki ko zan ladabtu.
Na'am.
Ni kuma lokacin ka san aƙida in tana shigan mutum yaɗo take yi.
Ƙwarai kuwa.
To gaskiya ina zuwa in zauna in yi duk abin da ya kamata.
To da ka ga yanzu ba a kula ka sosai wajen ba karatunka, sai ka je kana cawa.
Ina ɗan tanadi in na je wajen yankan farce da me, saboda da alhamdulillah ko da na dawo Zaria sami naka da kwasan masai da yason rijiya da faskare, komi girman ice yanzu haka, duk wanda ice iya ƙarfi in ga gatari ga diga In dai yana da ƙarfe na ƙwarai, ina iya ɓaɓɓalle shi ko ya bushe ya shekara nawa.
za ka fasa shi.
Allah ya taimakan gefen faskare duk Zaria na koya.
To wannan yanzu ka fara tunanin cewa kana son ka tara kuɗi saboda ka koma gida ke.
ko aka yi Ko aka yi in zo gida. In na zo gida malam ya huce sai in dawo. To Allah ya kaddarci haka dai, ya riga tsara abin da zai tsara.
Kenan malam bai huce ba har ka koma gida.
Eh, bai gane ina son in yo gida ba. Saboda in ya gane ina son in zo gida bai bari ko.
Na'am.
Saboda in na zo kuma akwai ɗalibai da kaso na da dama. To da in tsaya kuma a ce mun samu saɓani da shi mai nauyi, to gwamma cikin sauƙi in samu hanya in ce mai ina son in je in ga iyayena sai in dawo. Amma bana dama in faɗa mai sai na tara kuɗi. To yana da ƙanuwa nan cikin garin Zaria tana aure wata unguwa ana ce mata unguwa Alƙali, nan yamma ga Ɗan Madami, wata unguwa da ake ce ma Ɗan Madami, kaɗan wuto kan fage kaɗan wajen Babban Dodo. To a ɗan wannan ya tashi shi kuma sai ya raka ni, sai mun ka je wajenta, sai na samu rancen ₦20 lokacin. Don ₦75 ne za su kawo ni gida daga Zaria lokacin.
Allahu akbar.
To sai na je sai mun ka samu rancen da sunan yan an sai da wannan ciyawatawa shi abokin nawa zai kawo mata.
za a biya
Amma kuma ba ta hanyar cewa za mu je gida ba ne mun kai. Shi kenan. To ran nan gani dai ba a yi min karatu. Da dare irin haka sai na ce Allah gafarta malam, da yake babana kaga tun ba yau ba yayi ritaya ga aiki, kuma gidanmu gaskiya na da buƙata in taimaka musu ga aiki. In ka yadda Ina son wato jibi banda gobe zan je gida.
zan je.
Saboda gaskiya na je an ce babana baya da lahiya. Gida ce ya ce inna lillahi, haba Garba, mai an kai menene na tashin hankali, ina wai wani littafi ba kake karatu?
Malam ina muna da wani akan layi. Wa alaikum salam.
Muzammil Bilyaminu daga Najeriya.
Na'am.
Muzammil Bilyaminu daga Najeriya.
Tai Malam Bilyamin, muna jin ka, barka da warhaka.
Ina buƙatar haɗa ni da malami.
Eh?
Malam Abubakar Saminaka.
Na'am. Ka saurare mu ta waya Malam Bilyamin ko?
Wa alaikum salam.
Ka saurare mu ta waya, ka rage akwatin talabijin ɗinka.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Ina gaida malam.
Masha Allah.
Yana jin ka.
Ina wuni malam?
Alhamdulillah, ya gida, ya aiki?
To ina kamar ɗaya daga cikin ɗalibanka ne ko da alamu, saboda na ga kamar ya san ka.
Ga dukkanin alamu. Yalla ya sani, amma ban gane shi ba.
Eh, to in ya sa kira dai ya rage akwatin talabijin ɗin sai ya saurari mu ta waya. To muna godiya.
To ba laifi.
Sai malam, ka faɗa malam cewa za ka tafi, da alamu dai hankalin malam ya tashi.
Malam sai hankalin shi ya tashi.
Malam Garin, me ya faru, ya aka yi ne?
Garba, Menene menene? Wai wani littafi ne ma ka sauka? An saka wani littafi?
Allah sarki. Yanzu kenan irin hana rashin ba karatu yanzu kuma ya dawo masa, yana son ya
Ya dawo. Yana son ya dawo ya ci gaba da. Sai na ce a malam, ai ba komai, tun da ni ka san ba yau ba, ai ni duk karatun da aka ba kowa ina ganewa. Saboda ni tun wannan lokacin duk wanda an kawo karatu, ko a cikin lawali ko a cikin me, akwai ma wanda an yi musu karatun tun ina Izziya, idan an yi musu karatun cikin muktasar an sun tambayi malam wata kalma, sai malam ya fusata, sai ya ce Garba, menene wuri kaza? Sai in musu bayani.
Allah sarki.
Ce, ku ji sakarci, wanda yake yana Izziya tsakaninka da shi akwai zango littafi ya yi 30, a ce wai kaza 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 kaza.
Ya fahimci abu.
To sai na ce ai ni malam yanzu ba sai an sani wani littafi ba, dama duk wanda an kawo karatu kuma ina iya fahimta.
To shi wannan burdan da ka gama kuma alhali ba Ba ka yi tunanin cewa bari ka gama shi gamawa ta abun nan ta ƙarshe ba ka wuce?
Ba a sake. Na gama. Na gama dama. Dama in ka canza, in ka karkarshe littafi, ai wani za a saka.
A wajen a sa maka wani ne ba a sa maka ba, sai aka barka mu'allak kenan.
Ba a sa ba. Sai an ka bani mu'allak. To kaga wannan ya damar da ni kwaran gaske.
Ta yanzu ya baka ya ce to ka dawo wani littafi.
Yanzu kuma ya ce in je ma in ɗauko, to a zo a sa karatu, batun zuwa gida babu. Kaga ma ka yi haƙuri, tunda ina da ɗiyan yanne da dama, ni zan ɗau sha'anin batun aurenka, komai da komai, menene in ma shine nan gida na za ka zauna, menene da sauransu.
Fatal awan. Allah sarki.
Na ce ai malam babu komai, ni yanzu in ba babana na gani ba hankali na bai kwantawa, saboda ko riga kun ba mu tarbiyoyin da'a ga iyayen nan, ya kamata kuma gwargwadon ɗan abin da na samu in je in gansu, amma Allah ya da ina nan dawowa.
Allah sarki. Irin baka nuna masa irin an share ni, an ƙi kula ni ba da sauransu.
A'a, ai ina ban nuna mai wannan ba.
Kuma wannan ina ganin wannan ma kusan bai dace ba mutum ya yi malami haka ba ko malam.
Bai dace a ina. Sai ya ce kai Garba, na san abin da kake ciki kenan, ɗan karatun gane da ba a yi ma yanzu shi yasa ka ɗau fushi, dama na san ka duk ba a yi ma karatu ba ranka ɓaci yake yi, kaza kaza kaza. Na ce gaskiya malam ba shi ba ne, ni dai wanda na gaya ma. To ina kaga kuɗin mota ma yanzu?
Kana son ka je. Eh.
Ba kuɗi gare ka ba, ka bari ni kaina zan sa a sai da shinkafa in lokaci yayi a kai ma komai da komai ka je gida. Kama yanzu ma kaga hajiya mahaifiyarka tana da buƙata a ce ka samu ko turmin zane biyu ka sai mata nan mai kyau ka je da shi. Ni ce a ni hajiya ba ta buƙata ma in sai mata komai, ni dai ina son in ga babana.
Assalam.
Yayi yayi, ni ce a gari ya waye.
Kuma baka nuna masa cewa kana da kuɗin ba.
Eh, ni ce ai ina da kuɗi. To kuma kuɗin ba su kawo ni ba, don sai da na zo wani gari da ake ce ma Mararrabar Tagina da dare nan na sai da yan kayan almakashi na yankan farce na ƙara.
Eh. Yanzu nan ka kama hanya ka tafi kenan.
Eh, shikenan.
To yanzu ba mu labarin ya kuka rabu da shi kuma ya kuka rabu da 'yan uwanka ɗalibai wanda kuka shaƙu da su.
Da za mu tare da shi, su ɗalibai su kan suna kuka rabuwata.
Eh. Na'am.
Shi ma kuma bai jin daɗi, don in ɗalibi zai koma gida to da safe sai malam ya tsaya a yi salati, a yi addu'a, a yi fatiha, su alam na shara, su li'ilafi, su inna ɗaina, alam na shara da inna anzalnahu, duk sai an karanta.
Allah sarki.
To ni saboda baƙin ciki da malam kai radda zan wuce, gaskiya bai ma samu tsaya ba, don kuka ɗaya kai.
Bes. Allah sarki.
Sai na taso ni yo gida.
Kuma abun sai ya dawo yana ta damunsa wanda ya yi daga can baya.
Ya ƙwarai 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 kuwa abin ya damar da shi. Shine bayan ya na wuce sai ya je ya sa a kira mai ƙanwashi.
Allah sarki.
Da an ka kira ƙanwashi ya ce tana da labarin ko na wuce, don ita ma tana so na ƙwaran gaske.
Allah sarki.
Sai wane ce kaza kaza. To ina Idi ɗansu kenan. Tare sun ka zo waje na rancen kuɗi. Rancen me?
To, sai a nan.
Kenan ke kin bashi kuɗi. Ita ma fa na ja mata matsala wannan lokacin ko ba ta san inda zan je ba.
Eh. Ba ta sani ba, Allah sarki.
Shine sai ta ce to sai Idi ya biya ta kuɗinta lokacin, kuma shi Idi cikin mu ya kowa tanadin kuɗi don makwado ne baya kashe.
Eh. Eh.
Sai ya ɗauka kuɗinta sai ya bata. To shi ma ya yi laifi lokacin.
Allah sarki.
To da na dawo gida kuma malam ya dawo, sai babana ya je ya bashi haƙuri, kuma sai na koma nan duk ya zo gida wurin shi naka zuwa karatu duk ya zo. To amma da zan koma, tunda na dawo gida yanzu izalata ta ƙara ƙwari.
Ta ƙara ƙwari.
Ko ba haka ba?
Tun da can dama ana taushe ka ne a can.
Yawwa, lokacin su ɗan gungu suna cidan nan su CD, ina jin caji sosai.
To zan koma, na shirya batun koma, ya yadda. Amma
Za ka koma can Zaria kenan.
Ta uku. Jiya da izalata ta yi kwari, ya ce kada in zo.
Shi mahaifinka?
Shi malam. Saboda me?
A shi malam na can ɗin?
Eh.
Na'am.
Ya ce saboda ya san wadda nake da ɗalibai, wadda ɗalibai ka so na. To in ni je cikin su, To izala za su ɗiba kuma da yawa wannan lokacin.
za ka iya kafa wani.
To raina ya ɓaci ƙwarai. To ganin babu wannan shine sai na shirya da wani abokina, sai mun ka je wani gari da ake ce Mawara. To abinka da sabo, dama ni dai tunda na dawo da Zaria, duk malamin da na je wajen shi yana karatu sai in ji bai iya ba, ban dai jin daɗi, kawai babana ne kurun ka kallafa ni. Amma wani da na je ina saurare sai in ji wannan ma ai na shi iya karatu.
Kai yanzu a matsayinka wanda duk ka karance komai da komai, da ka dawo din kuma kana neman wata makaranta wadda za ka ci gaba da karatu.
Zan ci gaba da karatu. In ɗora, amma ta daura da inda littattafan da ni na karanta. Don mu ga tsarin mu na zaure, ka san duk littafi in ba a karanta ma ba, duk wanda ka iya.
Ko da ka ji na wani.
Ko da ka ji na wani ka iya,
in ba an samu ka ji daga farko har ƙarshe ba.
Ka gani ba ka cewa. Don haka shine sai na zo ina tayin su nan wajen wasu malaman. In sun yi wata fasara ma ni na san kawai an dai ma kare ta ne kawai, ba haka take ba. Sannan baka da dama ka yi gyara ga tsari.
Sosai.
To wannan shine. To nan ma da na shigo makaranta nan, musamman gidan limamin garin, shine wata rana sai a yi tambaya game da izala. Ni dai a yaro kuma ni ne adda zurfin karatu. Malaman da annan ɗaliban malam na kusa za su zo ana tambaye tambaye, malam ya magana shan rubutu? Malam ya ce ana shan rubutu. Ko Bubakar Gumi ya ce ana shan rubutu. Shi kai ne daga cewa ba a yi, cikin tafsiri ne ya ce ana shan rubutu. Ce ai akwai su yanzu haka, an ce garin ga akwai masu irin wannan ɗabi'a. Ina garin ga nan cikin makarantar ga Eh, sai akwai wani shedanin yaro na nan mai idanu tsatsaye, kuma wallahi in bai batta ba, na rantse da Allah sai na kore shi.
ana nuna ka kenan.
To zaka ga kowa na kallo na. Da an ce yaro mai manyan idanu, idanu tsatsaye, to na san
an riga an fito da sifar shi
kenan. Sai kaga kowa na kallo na, ana ta yi min tsuki, ana yi min
Ya salam. Tai malam, ya tun da yanzu ka yi karatun zaure, masha Allah. To na sai yanzu kuma za ka yi tunani ya za ka yi, tun da yanzu zamani ne wanda ko da ka yi karatu kana buƙatar ya zamanto akwai abubuwan da za a ce kamar buƙatan karatu na kwali da sauran saboda rayuwa haka. Ban san daga nan da ka dawo kuma ka ga yanayin makarantun baka da natsuwa a kansu.
To wannan shine sai na je Wara tare da abokina.
Na'am.
To zuwan mu Wara sai mun ka sauka gidan liman na Wara wannan lokacin, marigayi Malam Hamza, Allah ya rahamshe.
Ko ka iya tuna a wace shekara ce wannan lokacin?
To gaskiya ban cika ɗauka saboda zaman da ne Zaria ya dallashe min kula da 19 kaza kaza kaza, amma dai duk cikin mulkin Babangida ne.
Na'am.
Dan ba Buhari ya sauka kenan mun ka je.
Na'am.
Ko ba haka ba?
Eh.
To kuma duk abubuwan da sun ka faru ne karatu na Zaria cikin mulkin Babangida ne.
Na'am.
Har zuwa na Wara, har inda na kai Argungu wurin karatu.
To me kai can Wara ɗin, me ya faru?
To Wara da na je shi ma sai na fara yawon makarantu haka in ji nauyin karatun. Ko da na je sai na ji duk bai gamsar da ni ba. To wannan sai ya zan kawai ba abin da muke yi illa yan gari ya waye mu je mu yi ginin abin nan, akwai abin da ake ce ma zarga. Ko Kanawa sun san zarga?
Na'am.
Amma ya kamata a ce sun san zarga, tunda akwai waɗanda naka jan ana ce ma ɗan zarga, ɗan zarga cikin Kano. Amma dai zarga wani gini ne na laka da aka yi don dafa kwara ko kuma a banda ta kifi, za a yi mai wurin sa itace ƙarƙashi.
Shi me zargan kenan? Abun nan wurin sa itace.
Nan sama laka ne amma an huhuje shi sosai, wanda su haka zafin da annan shi zai rinka bugun.
Kuma ba za a kira shi murhu ba kenan.
Mu Murhu.
Murhu. Ka san murhu?
Murhu shi daban ai shi.
Murhu ai shi ma dahuwa ake da shi.
Gaskiya ne, amma da ita wannan an ce zarga gini ne aka yi na laka ko akurki. Akwai akurki na gashin kifi, sannan akwai zarga wanda za a tasuwa, wanda za ka samu manyan mata 'yan bankwai shi ke suka sa kifi.
Ya salam.
To sai mun ka zama muna wannan aiki.
Shi kuke gina?
Eh, sai muka ginawa ana biyan mu. Kwana 2 sai mu ƙara ginin, kwana 2 sai mun ka dan samu zulumin kuɗi nan da abokina na ce ni kan ban ga wurin karatu ba. To da na dawo shine babana ya ce to bai yiwuwa fa ka tashi ya zan rubutun sha za ka rinka yi wani hanyar cin abincinka, dole ka je ka yi karatu. To ina ta tunani lokacin Ina son in je.
Malam, kafin nan ba kai tunanin irin ka kai ka kafa makaranta ka koyar da mutane karatun da ka samu?
In karantar? To ai abin da yasa na riga na hango Zaria, ganin nika ne ban yi karatun da kuma ina da buri dama. Zuciya yan jimi na ɗan yi min kaɗan, irin yadda nake ganin karatun Zaria haka nika son hizan na samu.
Kana ganin har yanzu dai ba kai ba.
Ina ganin ban ga na dace in zauna in karantar ba.
Na'am.
To ga wannan lokacin gaskiya take sai ne batun zuwa ni Argungu.
Argungu.
Shi kuma dalili, muna batun mu je wajen Malam Abubakar Gumi, sai zan an ka ce ai bai da wurin da ake aje ɗalibai haka nan da yawa irin yadda kuke zaton nan. To amma dai ni na yanke sai na je, tunda akwai wasu ɗalibai su ma da sun kaje.
Na'am.
To muna nan sai kuma Allah ya sa mai shauƙin wani daga cikin malamai, wato Malam Ibrahim Bawa mai shinkafa. Sai ne ta burin ya zan yi in je, ya zan yi in je, ya zan yi in je.
Shi Malam Ibrahim Bawa mai shinkafa ba a Jos yake ba?
Eh, a Jos. Ina son in je Jos.
Na'am.
To Allah bai bani iko ba kuma. To ran nan muna zaune sai mun ka ji wani wa'azi.
Yanzu duk kana Argungun ne kai kake tuna kake wannan tunanin?
A'a, ina gida.
Na'am.
Ina nan sai muka ji wani wa'azi, wani direba mota shi ta lalace kan hanya, sai ya biyo nan unguwarmu ya aje. To da dare sai ya buɗe karatu na wa'azi, a sa wannan wa'azi, a sa wannan wa'azi. To lokacin Malam Abubakar Giro na matashin shi, sai mun ka ji yayi wa'azi. To da ya kare sai an ka ce wannan Sheikh Abubakar Gero, Gero ma an ka ce ba Gero ba, Gero Argungu.
Bawa mai
To da yadda wani abokina sai ya ce aiko shi ya san Argungu sosai amma bai san Abubakar Giro ba. To shine sai mun ka yanke shawara, na ce to ni ina ganin ma Argungu zan je.
Ku tafi a
Na samu makarantar da zan je wajen karatu.
Ina ganin Argungun nan da alamu akwai abubuwa da suka faru da yawa a ciki.
Eh, sosai sosai, ba na wasa ba.
Don dama kusan tattauna da muka yi kace dole sai ka ratsa ta nan kafin mu zo Sudan.
Kwarai, ƙwarai, ba shakka, kafin in shigo Sudan ba.
Tai malam, bari mu taƙaice labarin ta mu gani me ya faru da kaje Argungun.
To, ba laifi. To wannan da na je Argungu, ko da na je sai ya zan na samu shi kuma.
Amma kafin nan, tun da iyaye so da yawa wani lokaci idan ka je ba su son fitan ka, ka bar kai nisa da su. Ban san wannan karo yanzu, tun da dai yanzu ka riga ka waye, ka zan ɗan gari.
Gaskiya ba su so. Gaskiya.
Ka je ka dawo, ka je ka dawo.
Amma
Na san yanzu duk da haka abun ba zai yi ƙarfi kamar farko ba ko?
Eh, amma duk da haka duk motar da zan shiga sai babana kai ni bakin tasha ya ɗau namban mota.
Ya salam.
Ya ce kuma in na je in rubuto leta ta kawo cewa na sauka lahiya.
Ka sauka, eh.
Haka nake. To da na je kuma sai na samu su kuma 'yan izalan su kuma sai na ga ba su da makarantu na karatu. Raina sai ya ɓaci kuma.
Yani duk da ƙoƙarin su na koyar da mutane a wa'azi da sauransu.
Wa'azi. Sai na ga ban ga makaranta ba ne. Sai dai an zo nan masallaci a yi wa'azi magariba zuwa isha'i, wanda ni kuma ina ganin wannan wa'azi ne.
To kai dama ai da zaka je wajen Malam Abubakar Gumi, Malam Gero ko?
Eh, amma ai bai sani ba, ni na samu admission ne na zuwa kulliya. Kaga in na je mi zan haɗe da shi.
Sai ka haɗe da shi, na'am.
Ko ba haka ba? To da ni je sai zan san sai ban samu wannan tsarin ba. Don haka kuma na samu jarrabawa, da yake ni yana ɗaya daga cikin matsaloli na jarrabawa ta karatu. Wato babu wani karatu da na taɓa fara yi na ƙare shi lokaci guda, sai an samu fatara ta yanke.
Yani saboda wasu abubuwa da suke gittowa kenan.
Wasu lalurori, saboda kamar na gaya maka, a lokacin gwamnatin Buhari an wa babana ritaya, ritaya mai nauyi tare da wasu ma'aikata tare da shi.
Na'am.
Wanda yake alhamdulillahi ba wani wulakanci da an kai mishi.
Na'am.
Illa ita mahaifiyarmu ce kurun na sanda har yanzu ba son Buharin ta kai ba.
Allah sarki, saboda abun da ya faru.
Saboda kawai abin da ya faru. Mu kam in muna cewa muna son Buhari ma sai ta ce Allah sarki, wawa wanda bai san abin da an kawo uba ne ba.
Allah sarki.
Ce kana yaro baka san ciwon kanka ba yaro. In ce na sani ai ni ne kowa cancanta in san.
Tun da lokacin ma ka kasance kana walawa, kana watayawa, kuma daga baya
Tunda ni a Kaga ina walawa. Lokacin da nake da buƙatar karatu, lokacin jarabawa ta zo min, ai ni ya kamata.
Ya salam.
To amma tun da adalci mutumin ga ke son yayi, sai yaya baban ganawa an ce ya isa ritaya ba yau ba, bai yi ba. Sannan mutanen da a tare da shi an ɓata taki, an ɓata mi, an ɓata dukiyar jama'a.
Allah sarki.
Kaga wannan shine.
Tai malam, nan Argungun ka samu admission na kulliya.
Eh, to da ni je kuma sai zan ban samu maurin kwana ba. Sai na haɗa da wasu yara 'yan tari, su ma ashe su kuma ba su da abinci.
Na'am.
Sai zan kullum in mun zauna a ɗebe min kuɗi ga aljihu, In ga an ɗiba min abinci, kuma gashi abincin tare muka dafa mu ci.
To. Eh.
Sai na ɓalle. Ran nan zan je sayan kananzir.
Mm.
Sai na haɗu da wani abokina da muka taɓa faɗa da shi wajen rabon ƙosai Zaria.
A can Zaria.
Eh, irin yawan nan da almajirai ka yi.
Eh. Allah sarki.
Can kurun faɗa mun ka taɓa yi.
Mm.
Ba shiri.
Eh.
Amma ina zuwa sai gashi na gane shi wajen mata makaranta nan Tudun Wada Argungu.
Allah sarki.
Yana karatu, yana gani na dube ni, ne ma na dube shi. Sai ya taso ya same ni, ana ce mai Malam Ibrahim, yana na Argungu yanzu haka.
Eh. Allahu akbar.
Ce a'a, wai kai ashe ban san ka ba? Na ce kai ma ashe ban san ka ba?
Mhm.
Subhanallah. Kai ina, ce kai ina, ni na ga kamar Zaria, ni ma na ga kamar Zaria.
Mm. Zaria, eh.
Sai mun ka ba da labarin ma faɗan da mun ka yi.
Allah sarki.
Sai ya ce to yanzu ina, na ce za mu je mu sayo kananzir, za mu sayo masara da eh, ya zama alkhairi daɗa.
Yanzu abun ma da ya faru can kawai sai zan abun bayan labari.
Zan sayo lagwanin rishau da wani iri.
Allah sarki. Mm.
Na ce nan kake? Ya ce eh. Sai na ɗauki saitin alama.
Eh.
To shine ina zuwa ran nan kuma na iska yaran nan sun kwashe min abinci.
To.
Sai na zo na gaya mishi, sai ya ce ka dawo makarantar mu.
Allah sarki.
To matsala shi ko malamin su har Makka nan ta Sudan ya biyo ƙasa, ya samu kujera sama amma ya ce bai zuwa, shi bai yadda da eh eh.
Allah sarki. Shi irin ƙasa zai je. Na'am.
Don haka malamin bai yadda da 'yan kulliya ba. Sai na zo nan sai shi abokin nawa ya bani mafaka nan makarantar su. To ban da abinci, in an almajirai sun kayo mai bara, in sun ka raga.
Mm. Malam, ina ganin ka sha ruwa sai mu ci gaba tun da na ga 'yan control ɗin sun ƙi ba mu hutu.
Eh, shi dai eh sun ƙi ba mu hutu. To wannan shine, kana ji Malam Sani ko?
Ka sha ruwa, bari in buɗe maka.
To sai me zai faru?
Eh.
Allah ya ƙaddarci ran nan sai za a karatu. Sai na ga ai ga wurin karatu.
Bismillah malam. Eh.
Na ko zo sai na sa askari.
Na'am.
To a nan wurin shi ne askari.
To abun da fa yana son ya buɗe.
Amma kullum in ana karatun faɗa ne zuwa dawowa da ya fara.
Mm.
Allah ya isan muna ga waɗanda sun kaso su hallaka addini. Yanzu irin ɗabi'a gada Malam Bubakar Gumi ya yi ta kawo ɓanna ka dunkule da gaskiya.
Mm.
Ai, babu mugun abin da ya wuce wannan. Yanzu kai yaro ɗan ƙarami irin ka a ce ka isa ka yi tafsiri, kai shekara ka nawa?
Mm.
Bai halatta yaron da bai shekara 40 bai fasara magana Allah.
Ya tafsi.
Me ka sani? Annabawa ma da adda girma wallahi sai sun shekara 40 aka sauka masu da magana Allah.
Sai sun kai shekara 40. Eh.
Shawara kan banza dole. To yanzu Malam Abubakar Gumi, Allah ya ce wala talbisul haqa bil batili.
Bil batil. Mm.
To shi ya zo ya mi haqa Qur'ani, mi batili boko.
Mm.
To ya zo ya lulluɓe boko da Qur'ani, ya matse su wuri guda. Yanzu suna nan ya rubuta Qur'ani, ya yi tafsiri, ya sashi da boko.
Yeah. Eh. Oi.
Sai a ce ka gaskiya abin nan ba yake, ni ɗaya ne cikin makarantar, babu kuma inda zan laɓa.
Allah sarki. Malam, ka sha ruwa.
To wannan gaskiya malam na shi, amma haka na daure ni ta yi nan ne ya askari nan na fara muktasar ina ji.
Mm. Yani duk da abun da ake ta faɗa da sauransu, amma duk da haka dai yanzu sai kai shiru, ba kai wata hayaniya ba.
Eh, ƙwarai ƙwarai kuwa.
Kenan ina ganin watakila wancan abun da ya faru a can Zaria, watakila shi yasa yanzu ba za ka yi ƙoƙarin bijirewa ka nuna irin kai dole sai ka yi ba.
Na riga na saba, ban hushi, ban hushi, tun da yanzu ina son in kama ne.
Eh. Na'am. Mm.
Don haka sai na ko daure, haka na zauna, haka na zauna. To ba da jimawa ba kuma sai an kai hutu.
Na'am.
To da na dawo gida ni abban koma ba, ko da na koma an yi aji biyu, shi ma an kai ƙarshen semester.
Mhm. Na'am. Me yasa baka samu koma ba da ka da gida?
Saboda abin da na gaya ma na lalura gida, babanmu da ya tsufa, sannan gidan ba wani abu.
Mm. Mm.
Ni in na je gona kawai na aiki ne tun da asuba.
Ba kana da 'yan uwa ba wanda suke gida?
Ina da 'yan uwa, amma kuma sai ya zama ba irin waɗanda aka buƙata ba ne wannan lokacin.
Mm.
Don me ɗan uwa in ya zan bai iya kashe kan shi ga gona ga rayuwar mu ta ƙauye.
Mm. Na'am.
Komi kirkin shi in ko kullum ya sallah cikin jami'i ba a ganin yana da mutunci in dai bai zuwa gona yadda ya kamata.
In bai zuwa gona ƙwarai.
To ni kuma sai Allah ya jarrabe ni. Allah ya samin da babana ya ce kaza kawai.
Mm. Za ka tafi.
Sannan kakana mahaifin mahaifiyata shine sarkin noman garinmu.
Na'am.
Shi kuma ɗan shi bai yi maiwa da ya kaso.
Mm.
Sai ya zan yana jin labarin irin ƙoƙari na ga gona.
Mm.
To sai ya ma har kirari ya yi min wannan lokacin ya sami kare sayan gaugawa.
Mm.
In ka yi hankuri ka ɗauka kyauta.
Mm.
Saboda da dare in na hawo jaka zan je in ɗauko mai manya-manyan itace na jin wuta.
Ya salam.
In kawo nan gidan shi da dare zai je kwaro na ba da bibib.
Yeah.
Sai ya ce kare sayan gaugawa. To in na zo haka da kasa ana ba ɗalibi caji na karatu.
Eh.
Haka yaka bani labari sai ya ce kaga lokacin ina kamaka ko da aka cewa an yi sallah asuba na kashe gargare sai dai in ɗora.
Eh.
To sai in ji ban yi ƙoƙari ba, don haka gobe ya bani caji.
Ya ƙara ya baka caji.
To sai ya zan kawai da na dawo sai in koma gona, saboda ni kada gidan ya zan kuma ya lalace.
Ya salam.
To wannan shine haka nake wahalce, babu dama in taso. Babana kuma ya yi min aure tun lokacin da zan je Argungu ɗin nan. Saboda ana ta ƙoƙarin a bani ya sadaka, babana kuma ya ce bai son ya sadaka. Shi bai yarda da wannan.
Sai ya cire aljihunsa ya biya a yi maka aure.
Ƙwarai ƙwarai kuwa.
To sai malam, yanzu a wannan lokacin ka dawo akan za ka koma ka samu gida kuma dole ana buƙatar wanda zai tsaya kula da gida.
Gida.
Ta a wannan lokacin me ya faru kafin ka koma can ka sake koma, ko baka sake koma can Argungu?
Argungu. Haka kuma da na tashi ko da na je Argungu sai na iske suna na an manna an kore ni ma bani cikin bani giyabi yayi yawa.
saboda Giyabin ka yawa, rashin zuwan ka.
Don haka da na dawo ɗalibai kuma suna so na saboda ni ne kai musu fasara lokacin. Za a ga yaran 'yan izalan mun lokacin da ma menene Buguyatul Muslimina ake karantawa, Izziya, Risala.
Kuma ka san duk ko a wajen mu yani ko ne idan kana karatun boko alal misali na shiga aji, to duk yanda aka yi za ga ɗalibin yana son ya gai cewa ya yi karatu.
Ya yi karatu.
To shi yasa in dai aka samu wani daga cikin ɗalibai wanda adda, sai ga an buɗe wata makaranta.
To gidana sai ya zo sai ya mamaye.
Ta malam, ina ganin kafin mu ƙara jin labarin Argungu, gida da komawanka da kuma ya abubuwanka suka sauya har ka zo Sudan, ina ganin za mu dakata a nan. Gobe idan Allah ya kai mu insha Allah sai mu ci gaba. Muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. Sannan muna ba da haƙuri ba mu ma kaɗan hutu ba, ka huta kafin mu sake. Ina ganin su ma 'yan kwantar in labarin ya yi musu daɗi ne shi yasa ba su je hutu ba.
Gaskiya ne.
Allah ya saka da alkhairi.
Allah ya tabbatar da alkhairi.
Taib, amma kafin nan zan baka mutum uku ka gaishe su kafin mu karkare da shirin.
Ta insha Allahu daga cikin wanda zan gayar akwai Malam Musa Ustazu, ɗaya daga cikin ɗalibai na waɗanda ke karatu. Kama akwai Baba Hamidu Bega, wato wani masallaci. Sai Baba Malam Ahmad, wani dattijo mai sai da dilali ne na awaki haka cikin gari, yana karatu wajen Malam Jari.
To muna roƙo Allah subhanahu wataala ya sa wannan barka da sallah ta isa gare su. Ta yan uwa masu kallo da sauraro, duka duka nan lokaci ya muna halinsa, sai kuma ku tarbe mu a gobe da izinin Allah ƙarfe 9 agogon Najeriya da Nijar, ƙarfe 11 agogon Makkatul Mukarrama, inda za mu sake dawo muku saboda ci gaba da jin labarin malam gwagwarmaya da aka sha wajen neman ilimi, wanda babban manufa a cikin wannan shine mu ɗalibai mu ji sannan kuma mu ɗauki darasi a cikin wannan labari ɗin. Da haka muna ma alhazan mu fatan alkhairi, Allah ya sa a gama wa'annan kwanaki na jifa da suke, Allah ya sa a gama lafiya kuma a dawo lafiya. Sannan kuma ku da kuke gida wanda ba su samu zuwa ba, muna fata Allah ya sa a gama shagulgulan sallah lafiya, a ci nama lafiya bi idnillahi. Daga nan muke cewa a madadin waɗanda suka taya wannan shiri ya zo muka yi tsaye, kama daga masu ɗaukan hoto da kuma injiniyoyi na na'urori da na sauti da babban mai ba da umarni Malam Hani Mahmud Abu Sultan, muke cewa ku huta lafiya. Sai kuma madadin babban bakon namu Sheikh Abubakar Muhammad Samina Kawuri, ni da na shirya na gabatar Sani Musa Magawata nake cewa kasance lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam mun gode. Allah ya saka da alkhairi. Shukran jazilan.